Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi magana akan hukunci na biyu daga cikin hukunce-hukuncen lamin al ko lamul ma'rifa, inda shine hukuncin kuwa shine idghamu lamu shamsiya, inda muka yi bayanin sa sannan kuma muka buga misalai. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan sabon darasinmu kamar yadda za mu gani a rubuce. Hukumu lamil fi'il, ma'ana hukunci na lamun ta aiki. Amma kafin mu shiga a cikin bayanin hukunce-hukuncenta ko hukuncinta, yana da kyau mu san shin menene ita lamun ɗin ta fi'ili ko kuma lamun ta aiki. Lamul fi'ili hiya allati ta'ti fi kalimatin, ma'ana ita lamun ta aiki wata lamun ce ko kuma ita ce wannan wadda take zuwa a cikin kalma. Li talabi fi'lin min ahadin aw ikhbaran an fi'li madin, ma'ana tana zuwa ne a cikin kalma don ta nemi wani ya aikata wani aiki ko kuma ta ba da labari akan abin da ya wuce, ma'ana fi'li madin kenan. Wannan a taƙaice shine ma'ana ta ita lamul fi'il ko lamun ta aiki. Laha halatani, tana da halaye guda biyu ko kuma ka ce tana da hukunci guda biyu. Al-izharu wal idghamu. Na farko akwai izhari, ma'ana bayyanarwa. Na biyu akwai idgami, shine mi shigarwa. Ma'ana ya danganta daga inda ta zo. Akwai inda za a yi bayyanar da ita, akwai inda kuma za a shigar da ita. Za mu ɗauki hukunci na farkon mu yi bayanin shi kuma mu buga misalai insha Allah. Fayajibu izharuha idza lam ya'ti ba'daha lamun aw ra'un. Abinda ake nufi nan, yana wajaba a yi izharin ita lamul fi'il, ma'ana a bayyanar da ita idan dai ba ra'un ko a lamun ta biyu bayanta ba. Ma'ana idan ba lamun ko ra'un ta biyu bayanta ba, to za a yi izharinta. Amma in lamun ko ra'un ne, ba izhari za a yi ba, wancan hukuncin ɗayan za a yi insha Allah. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar a cikin faɗarsa maɗaukakin sarki. Faqad ja'alna, faqad tabbas haƙiƙa nan, ja'alna nan ja'alna fi'ili ne, asalin shi daga ja'ala ne, sanyawa. Sai Allah ya ce ja'alna, mun sanya. To kun ga kenan sanyawa ɗin nan menene? Aiki ne. Don haka nan wannan lamun ta zama lamun fi'il kenan. Sai misali na gaba, idan muka ce fi'ataini iltaqata, nan mun samu abin nan lamun ta fi'ili. Fi'ataini ma'ana abin da ake nufi kamar a ce jama'a biyu, iltaqata sun haɗu. To kun ga haɗuwa menene? Haɗuwa mai aiki ne. Sai misali na gaba, yaltaqituhu ba'du sayyara. Nan abin nan cikin kisa Annabi Yusuf alaihi salam da aka inda Allah yake ce yaltaqituhu ba'du sayyara, ma'ana sashen fataki ko kuma masu ‘yanci rani za su haɗu da shi. To kun ga haɗuwa shi ma menene? Aiki ne. Sai misali na gaba, wa ƙulna, sai kuma Allah ya ce wa ƙulna, sai muka ce. Kun ga cewa shi ma menene? A aiki ne. Sai misali na gaba, qul na'am wa antum dakhirun. To mu dawo nan muhallin shahid, qul na'am, sai Allah ya ce qul, ka ce na'am, eh. Kun ga cewa ɗin shi ma menene? Aiki ne. Sai misali na gaba, faltaqamahul hutu. Nan mun samu lamul fi'il. Faltaqamahul hutu, nan ana magana akan ƙasa Annabi Yunus alaihi salam lokacin da kifi ya haɗiye shi. To nan faltaqamahu ma'ana sai ya haɗiye, faltaqamahul hutu, sai kifi ya haɗiye shi. Kun ga haɗiya menene? Shi ma menene? Aiki ne. Sai misali na gaba, faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Sai mu dawo ga muhallin shahid nan, faltaqa, faltaqa sai ruwa suka haɗu.
Ma'ana haɗuwa, ruwa sun haɗu. Kun ga haɗuwa ɗin nan ita ma mi ko ruwa suka haɗe, haɗuwa ɗin menene? Shi ma aiki ne. Sai misali na gaba, wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Sai mu dawo gami muhallin shahid, hamalnahu, sai muka ɗauke shi. Kun ga ɗauka shi ma menene? A aiki ne. To kun gani nan duk inda muka gani za mu ga cewa tana magana akan a yi wani aiki ko kuma tana ba da labari akan abin da ya wuce. Sannan kuma a mutum yana da kyau ya san a fi'illai na Larabci, saboda wannan sanin fi'illai ɗin zai taimaka ma mutum ya san cewa a wannan lalle ai wanga aiki ne, don haka wannan lamun ta aiki ce. Don haka wannan ƙalubale ne gare mu, sai mu je mu ƙara neman ilimin Arabiya. Insha Allahu ta'ala, a nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.